أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله
يسير. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi, ba wata musifa da za ta afku a nan duniya a doron ƙasa, wala fi anfusikum, ko musifa ta faru a kan kanku, illa fi kitabin min qabli, sai wannan musifar da ta samu duniya ko ta sami ku ku bayan Allah akan kanku, sai tana nan a rubuce tun gabanin Allah bai kirkire ku ba. Wato duk abin da kaga ya samu, dama can Allah ya fitar da wannan abin zai same ku. Wa kulli shay'in ahsaynahu kitaba, haka dama Allah ya ce komai mun tsara shi a jikin lauhul mahfuz. Allan Allahu a rubuce yake, an gane. Allah ya ce tun kafin mahalicci wanda za mu ɗora musifar, muka ƙirƙiri musifar muka ajiye ta. Inna zalika ala Allah yasir. Yin wannan agun Allah abu ne ɗan ƙanƙani, wato abu ne mai sauƙi. Na
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال
fakhur. Likai la ta'asu ala ma fatakum. Allah ya ce ba dan komai ba, dan kar ku rinka baƙin ciki akan abin da tsere muku. Abu ne dama an ce tuminu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wajibi ne a cikin shika-shikan musulunci ka ba da gaskiya da kaddara ta alkhairi ka runguma, in ta sharri ce ka runguma. Amma wa man wajada khairan falhamdulillah, wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa. Shikenan, in ka samu alhairi to ka kaddara daga Allah ne, in ka samu sharri kar ka zargi kowa sai kanka. Wato kar ka dangana ka ce ai sharrin ma Allah ne ya turo ni. To ai gaskiya ne ko? Yawwa, tauhidi kenan ai. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce dan kar ku rinka yin bakin ciki akan abin da Allah ya tsere muku. Wala tafarahu bima atakum, kar ku rinka alfahari da abin da muka zo muku da shi. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai takama da mai alfahari akan abin da Allah ya bashi. To abin da Allah ya baka ya baka ne daga gare shi. In ku dubu ne sai ya ware mutum 10 Allah sai ya ɗaukaka su, ya haskaka su, ya azurta su, ya wadata su. Sai ya bar mutum 990 a cikin talauci. Ya ce wa'yancan goman su nake so su baku. Kuma dole haka za a yi, bayan da za ka yi. Don aka ce kowa ya arzikin, kuma arzikin ba zai kowa daɗi ba. Isa Allah iwara wasu ce ko za mu biya arziki, ko za mu biya talauci. Ku da muka ba ku arzikin ajiya ce, wakilai ne don ku ci da wa'annan bayan namu. Dama shi ne ƙa'ida. Ku kuma da aka ba ku talauci, ku iya talaucinku, ku riƙe talaucinku, domin idan aka ce kowa zai zama mai arziki, to kuma arzikin ba zai kowa daɗi ba. Sai Allah a ciki sai ware mutane iri-iri, wani aikinsa za ga ƙasƙantaccen aiki ne, da shi ya dogara, shi ke cin abinci. Wani kuma kuɗi ma sai aka ce ba zai ƙirga da hannunsa ba, ƙyamarsu ike, ya riƙe rinƙa haka, a ya fice wannan. Allah kai kuma kwata za ka rinƙa ya mutsuwa da hannu, sana'ar da aka tura kake. To ma ikon Allah ba ne, ai haka ne. Wannan duk kun sani, duk kun gani an yi haka ne ko ba haka ba ne?
Yawwa, to wannan tsarin Allah ne. An gane, Allah ya samu dace. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني
الحميد. Allazi yabkaluna, kaga waɗanda suke rowa akan fitar da zakka ta noma ko ta dabbobi ko ta kuɗi, ko suke rowa akan sadaka ta kyauta hakan nan, irin waɗannan mutanen to an ce ran alkiyama sun fi kowa samun tsiya a gaban Allah ran alkiyama. Shi sa ba a son rowa. Ko almajiri ne ya zo ma, in ba za ka bashi ba, ka gaya ma kalma mai daɗi ya tafiyarsa. Ba a so ka daka matsawa ko ka kore shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, shine sa'ili wanda ya zo ban dan Allah. An ce abin da yasa aka jarraba Annabi Yaquba da wannan ma batan Annabi Yusufa ɗin, ‘ya'yansa su 11, sai ya ce a kirawo babban ɗansa Yahuza, akwai Lawi, akwai Sham'unu, akwai Yaskaru, akwai Subhanu, akwai Falugu, akwai Bunyaminu, akwai Layya, akwai Rayyanu. Duk wannan 'ya'yan Annabi Yaquba ne. Sai ce shi akan kansa ya haramta kansa ya ci nama. An gane ai. Amma sai sa aka kamo ɗan maraƙi, isa aka yanka, aka gasa shi, aka kwankwatsa shi da kayan komai nasa, ya kawo yaji da gishiri aka zuba, ya zauna haka ya ce da 'ya'yansa kowa ya ci, wannan iyaga ici, wannan iyaga ici, wannan ici. Sai ga wani almajiri ya shigo, ya kalli abincin nan, shi almajirin naman nan, yaga kowa watan da ake, amma shi ya tsaya kawai sai haɗe ya wiki. Sai leƙo gun Annabi Yaquba ya ce a taimakan, ni ma fa ina so in ci abin nan. Annabi Yaquba a ransa tuni ya bayar da dama wannan almajirin izo ya shiga da'irar 'ya'yansa a ci abinci da shi. Sai ya shagalta ƙyale almajirin gama haɗiyayyensa tas, bai zo ya ci wannan abun ba. Annabi Yaquba da dare sai ga Jibril ya zo masa. Allah ya ce ka tara 'ya'yanka kuna cin abinci, wani bawan Allah ya zo ya gani ya kamata a bashi, ba a bashi ba, ka shagalta, amma Allah ya ga zuciyarka tuni akan izo da'ira ici bai ci ba. To Allah ce zai jarrabe ka, za a jarrabe ka inda almajirin can ya ɗanɗana kuka, Allah ce zai ɗanɗana ma wani abu. Kaga ma bai sani ba. Shi yasa to shi almajiri ke da haɗari. In za ka bashi ka bashi, in ba za ka bashi ba kai ma kalma mai daɗi ya tafiyarsa. Dama haka aka ce. To wanda ko suke da ruwa sai ringa ai ba bara a musulunci, ka riƙe kuɗin namu tiriliyon ka ce ba za a yi bara ba. Yanzu mutum ɗaya fa a Najeriya ina da tiriliyon 3. Duk ko yau aka haifi jinjiri ina da naira miliyan 150 a cikin wannan kuɗin. Wallahi kai kaɗai ka riƙe su, kai kuma wasu kake nema. Don me wa'ancan ba za su yi bara ba? Ba malam, yo bara ba dole a yi ta ba. Kuɗi suna gun tsirarin mutane. Dole a shiga yunwa, a shiga bala'i, a shiga musifa, a shiga ƙwace, a shiga fashe-fashe, saboda masu kuɗin kaɗan ne. Kuma sannan ba sa alaƙa da kai talaka, ba za ma ka gansu ba. To ya za a yi wannan karatun? Wallahi ka buga wannan kuɗin da na gaya ma, tiriliyan 2 ma ba uku ba. Duk wanda aka haifa a Najeriya mutum nawa ne? Mutum miliyan 200 ne, ba su mutum miliyan 350 a Najeriya. Ka buga kowane mutum ɗaya, wallahi zai samu naira miliyan 150 ko yau aka haife shi. Mutum ɗaya ne yake da ita kuma an san shi. To yaya? To ba dole a yi bara ba? Ce ma ba zan yi bara ba, to ya zan yi? Allah kuwa shi sa Ƙur'ani ce amma sa'ila, almajiri sa'ili kakku yi matsawa. In za ku bashi ku bashi, in ba za ku bashi ba ku ƙyale shi. Duk wannan abun da malamai suke ta ake suke ɗaure gindi ake ai ba bara, duk ƙarya ne. Akwai bara ma, ba ga hadisan manzon Allah nan ba. Ya za a baka abu ka tare kai kaɗai? To in ba almajiri wa za ka biyo sadakas?
To shi sa Allah ya ce kar ka sake ka zama marowaci, kar ka zama marowaci. Akwai wanda Allah ya ba su dama za su tara mutane a ta ciyar da su, alhamdulillah, haka ake so. Duk gasu nan ana gani, Allah ya saka musu da alhairi, kuma dama abin da ake so kenan. Amma kai bara bara ta fi kala 10, duk gasu nan ana kallo. Almajiran ba kala kala ba ne? Ai kala kala ne. Akwai mai almajiri zai fallo mota ya zo ƙofar gida a ɗau buhuna a tura mai ya tafi, almajiri ne shi ba. Kuma sai zo ya ce ba kyau bara, ya ne ba kyau, ka zo ka yi ka karɓe ka tafi ka. Haka ake yi. Shi sa batun a ce babu, annabi ya ce in ba ka da shi ka je ka roƙa a baka, in ka samu ka kame mutuncinka. To irin wannan ake bayarwa wani iri ne? Mutum ya zo ya sallama da kai, wallahi alhaji gida ba abinci ga yara, kai Allah ya kiyaye, Allah ya zo kamar ya ma kuka da ta buji ya sai ya ɗauko 2,000 ce to a haƙuri ake da rayuwa. Me kon ya ɗauko kamar miliyan 1 ce to wannan ai haƙuri a je a yi cefa ne. Ya za ka ji ranka da Allah ya baka 2,000 kana tunanin to shinkafan nan kwano ɗaya ɗari 1,600 ce, saura ɗari nawa? Huɗu. To ka ji fa, Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum su sabon manzon Allah ba sa tsoron talauci a gunciyarwa, ba sa tsoron talauci, ba irin mutanen yanzu ba ne. Ka tara abin da kai ka san wallahi ba ka iya cinye shi ba, kuma ga mu buƙata ratata ka hana su. Za kawai sai dai addu'a kawai. Allah shi sa Allah ya ce allazina yabkhaluna, kaga waɗanda suke rowa, wa ya'muruna nasa, kuma suke umartar mutane bil bukhli da rowa, shine su rinka cewa ai ba a ce ai bara ba a musulunci. Waye ce ba ai ba? Waye ce kar ai bara? Ba dole ai bara ba. Talaka sun yi yawa. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba annabi bai taɓa kwana da dirhami ɗaya a gidansa ba. In riƙe ta wannan dirhami ɗaya ce gata, ba zai riƙe ba. Zai ga cewa to ai ga mabukata nan, dan me za ta kwana, me za a yi da ita? Za a ɗauka a ba da ita. Ba taɓa kawo kuɗi fadar manzon Allah ya danka ya shiga gida da shi ba. A nan za a kawo, a nan za a rabar da shi. Ha kuma ya ɗora sabbai a kai. Ba wannan ba, ba ni sunansa, wani sahabi Sa'adu sai ya ɗauko gari na alkama wanda zai sa ai gurasa a gida mai ƙarancin jama'a, gurasa ta kai kwana 2. Da ya ɗauko sai ya ce kai, wannan garin ina ganin abin da za a yi in ne amfani da shi akwai mabukata, kuma ya kamata a ce na bayar da wannan garin. Da ya ɗauka sai ce kuma wanne ya fi cancanta in bai annabi Muhammadu. Kawai sai ce a ɗauka a kai manzon Allah. Aka ɗauka aka yi annabi ce to in ji wa aka ce Sa'adi ce to madalla Allah saka da alheri. Aka juye, yaron ya tafi. Da yaron ya tafi mai annabi ya da garin sai ya ɗauka sai bai yaransa Zaidu bin Harisata. Sai ce to hadiya ce aka kawo, kaiwa Abubakar ka ce ma in ji ni hadiya ce ni ma. Aka kai wa Abubakar ya ce in ji wa? Ce in ji manzo Allah ce to ya Rasulullah alhamdulillah na gode na gode. Ya sallami yaron ya tafi. Sai ya ce to wannan garin ba ne kamata in ci ba, ga shi dai hadiya ce annabi kawo. Sai ya ɗau garin ya tura yaransa Suhaibu ya ce ka je gidan Umar ka kai masa ko ba abinci a gidan. Ka ji wani tunani kan tunani. Aka kai wa Sayyidina Umar bin Khattab. In ji wa? Ya ce in ji Abubakar. Ya ce kai amma na gode na gode na gode. I karɓa i sallami yaron, ya ɗau yaron sai ce a kai wa Usmanu. Bai san gidan Usman ba ko ba abinci. Aka kai Sayyidina Usman ya ce in ji wa? Aka ce in ji Umar. Ya ce kai na gode na gode je ka. Ya ɗauki yaronsa Malihu ya ce ka je gidan Aliyu ka kowa ya ji kai ma wannan ka ce hadiya ce. Aka yi sai dai Ali i karɓa in ji wa? In ji Usman ce kai na gode na gode. Sai ya ɗauka da kansa ya tafi gidan Annabi Muhammadu. Ina zuwa ce ya Rasulullah gari ne aka samu. Annabi kalli gari ga ai wannan ne aka kashi. Kai Aliyu ai baka? Wallahi ai Usman ne ya aiko da ya ce a kira Usman. A kira Usman. Wannan garin waye baka? Ya ce ai Umar ne ya ba da shi. Ce a kira Umar. Umar gari waye baka? Ya ce ai Abubakar ne. Aka ce a kira Abubakar. Abubakar waye baka? Ya ce ya Rasulullah ai kai ka aiko da shi. Sai annabi ce to kowa ya kawo kwano.
Annabi danka izuzzuba a kwano, ya ce ku je ku yi gurasa da shi, bayan kun yi amfani da shi kuma ku bai makota, wanda duk kuma izo sa'ili ne mai tambaya shi ma a bashi. Kowa sai da ya kwana 11 da wannan tafin hannun na manzon Allah. Shine kaji an ce annabi yana yawaita abu da hannunsa kwana 11. Ka duba su huɗu, su huɗu yaya kwana nawa kenan? 44. A ci a bayar, a ci a bayar, sai da kowa ya kwana 11 da shi. Kuma ka ce ba za a yi tambaya ba? Allah, ai ina ji ne a kunne na ana cewa ba a ce ai bara ba. Ka ji malami ya fito gidan rediyo ba tsoron Allah. Ka gama bara ka kai? Ya gama bararsa mana. Allah wallahi ya gama bararsa, ya gama bararsa. Ai haka ne, ai abun ne dai kawai dai Allah ya kiyaye kawai. Rowa ce kuma ba ta da wani amfani, ba ta da fa'ida. Allah ya ce wa man yatawalla, wannan ya juya baya ga barin wannan kalmar, ice ba zai taimaka ba, ba zai kaza, ba zai kama ba, to fa inna Allah huwal ganiyyu. Waye mawadaci ne? Wa antumul fuqara. Allah ya ce duk ku ne mu buƙata, mu mawadata ne. Duk wanda ba zai ba da abu dan ni ba, Allah ya ce dama ni mawadaci ne. Yasa in kana da damar da zaka taimaka, kawai ka taimaka dan Allah. Shi Allah mawadaci ne, ai da ya ce ka bashi, Allah zaka bai ka ce gashi. A ɗan uwanka miskini wanda bai da cin yau bai da na gobe, shi ake so ka taimakawa, ka ɗauka ka bashi dan Allah ya ma sakamako. Shi yasa Allah ce in kuma mutum ya ba da baya ya ce sai ya rowa, sai ya tara ta zama kanzi. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce ran alkiyama za ka ga wani irin maciji ya kai tsawon dabino 5, kansa ya kai kan raƙumi tafkeke, haka kawai za ga yana yi ina kuka da bakinsa, wuta tana fitowa a bakin wannan macijin. Sai manzan Allah ya ce kun san me wannan? Suka ce ya Rasulullahi kai da Allah ku sani. Ya ce to kanzi kenan, mutumin da ya tara abin da ba zai iya cinyewa ba, ko bai ba da haƙƙin Allah a kai ba, kuma ga bayan Allah suna cikin yunwa, suna cikin ƙishirwa. Akwai wanda sau ɗaya ke cin abinci, wani sau biyu ke cin abinci, kuma an san su. Ka zo ka ɓoye, kai ba za ka bayar ba, ga 'yan uwanka na jikinka, ga maƙotanka, duk fa ka riƙe wa'annan. Akwai wanda in zai fitar da abu haƙƙin 'yan uwansa, wani ma sai fitar da talauci. To duk ba za a yi wannan ba. Ya fi so kullum ka zo ƙofar gidan sai ya ɗauki ɗan abu ya ba kai tafiyar ka, gobe ma ka dawo, har ma ya fara tsanaka. Da ya ganka cika yaran nan na ci ne da shi wallahi, ya zo an ba shi ya kuma dawowa. To ya zai yi? Kai Allah ya ce ka bayar. To shine manzo Allah ya ce sai mutum wannan macijin mai kamar kansa kamar girman raƙumi, mai kamar tsawon dabino guda 5, i buɗe baki ce na wane ɗan wane, ce ane ma magana, ka ce ai ba ni yake ba, ce da kai yake mana, da kai yake. Sai mala'ika ce ka amsa. In ka amsa sai ce ka san dukiyar nan da ka tara, ka hana Allah haƙinsa, ka hana bayan Allah haƙinsa, kai wakili ne na Allah. In ya baka dukiyar, ai akwai mutane guda 5, mutum uku, akwai salasatar rajulin ya da kullun nar bi ghairi zambin, mutane uku da Allah yake kona su ko ba su taɓa laifi ba. Farko sai ce aljahilu la yas'al ulama hatta mata, jahilin da bai taɓa zuwa makaranta ya karatu ba, baya zama a makaranta, baya zuwa ya tambaya addini na yake, duk inda ya kai da tsantseni sai Allah ya kona shi a ran alkiyama. Saboda addini shi ya yadda sai ka fito ka nema. In ba za ka iya gane bakin ba, ko in an ma karatun ba za ka iya haddacewa ba, tafi gaban malami ka ce Allah gafarta malam, wallahi tsarki nake so a koyan. In ya iya ka ce malam a koyan alwala, in ka iya malam aban dokokin sallah, in ka iya malam ya ake azumin Ramadan, in ka iya, duk ya rinka gaya ma wasu ahkam kana yi. To kai malami malami ne, ba tawace ba za ka bayar ba. Ka zama malami malami. Amma ya zama kai kawai kamar aitar nasa ya fa'alu na fa'alta, kamar inda mutane kowa ya iya tsarki, ya iya alwala, ya iya sallah, baka taɓa zuwa makaranta kayi wannan ba, amma ka koya gogayya ka da mutane kake sallah. To duk malaman nan sun ce wallahi sallah ka bate ba.
Kamar Imamuna Shafi'i, Imamuna Malik, Imamuna Abu Hanifa, Imamuna Ahmad bin Hanbal. Wannan su ne malaman duniya a zamaninsu. Suka ce wannan sallar tasa ai ba ta ba, dole sai ka je ka ɗauko ta a makaranta gun malam. To kaji, dole sai kai wannan. Shi sa shi jahilci da ma ba uzuri ba ne. To kaji ɗaya. Sai ce wala alimi ilmuhu la yanfa'un nas, da mutumin da yake da ilimi amma ilimin baya amfanar da al'umma. To kaga bi kenan. Wal malu lahu rajulun la yanfa'ul muslimin, da wanda yake da dukiya amma musulmai fa ba su amfana ta. To kaga wa'annan guda uku ko ba su taɓe wa Allah laifi ba, akan wannan laifin sai Allah ya kama su. To kaga wannan ya shigo ciki. Shi yasa to ita rowa bala'i ce, musifa ce, ba ta da ma fa'ida, ba ta da amfani. Shi yasa kullum Allah sai ya ce ma shi mawadaci ne, shi ganiyun ne, ya ce ku duk talaka ne, mabukata ne. To ai shi Allah dole sai ka bukace shi. Idan dukiya ce da kai, sai ya dan jefe ka da wata cuta. Wannan cutar kuma ba za ka je ka siyo lafiya ba, ko ana siyo ta, sai da ce a tafi gun mai magani. To yaya in aka zo gun mai maganin ana yi ana yi, in ta gagara sai ce a dai gun wane, in ta gagara a ce gun wane. To dama cutar ta mutuwa ce, sai Allah ya sako mutuwa a ce to ai mutuwa zai. To yaya ka zama fakiri, baka da can baka da nan. Shi ko Allah ba wa'annan a tare da shi. Shi sa to in Allah ya ce kakkai kaza, to yi ƙoƙari ka janye wannan abu. Ake so ka zama mai kaza, mai kaza, mai kaza. Duk abin da Allah ya ɗora ka akai, wannan zai taimake ka ne a gaba. Shine dalili kawai. Allah ka samu dace. Shi sa to Allah ya ce shi mawadaci ne kuma hamidun, godajje ne a kansa. Shi Allah abun ka gode man ne ala kulli halin, a duk halin da kake ciki. Me yasa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, mutanen Makka duk wani abu da ka sani za a tambayi bawan Allah, jakadan Allah, an tambayi manzan Allah ya bada amsa a kanta. Ko menene shi, ko me, har gwale-gwale sun yi, annabi ya warware gwale-gwalen. Karewa kenan. Kullum Aba Jahal dama idan annabi yana wa'azi yana yawan cewa lillahi ma fi samawati, sama da ƙasa dukkanin Allah ne. Haka annabi ke cewa. To in yi faɗi wannan yana ƙona ransa Aba Jahal. Ce to wai kai, wai sai ka ce sama da ƙasa na Allah. Ce to nawaye har wannan sama ce ƙwarai kuwa. To ya aka kasanta sa? Ce gashi ya aiko ni, ya aiko da Ƙur'ani ina karantar da ku, ya ƙirƙiri sama, ya ƙirƙiri rana, wata, taurari da suka za da suka za da suka za. Sai Aba Jahal ce to kun ga abin da zami, tunda ya ce sama ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce, mu ritsa shi miman wata tambaya da ba ta da amsa. Kullum burinsu su kama annabi a wajen gari. Ran nan manzo Allah yana wajen gari, sai ga su Aba Jahal su Utuba da suka ce yawwa, suka ce ya ma'aikin Allah, ka ce kai annabin Allah ne, kuma ka ce sama da ƙasa na Allah ne. Ice gaskiya ne, da abin da ke tsakaninsu da abin da ke cikinsu. Suka ce to tun da sama da ƙasa na Allah ne, mu tambaya za mu maka don mu tabbatar saman ta Allah ce. In baka amsa ba, shi Allah bai amsa ba, to mun san ƙasa ba tasa ba ce, sama ba tasa ba ce. Sai ce to wannan wace irin tambaya ce? Suka ce to da farko dai kalli sama. Annabi ce ai na kalle ta, ba sai na kallata ba. Suka ce ka ganta tarwai? Eh. To tun da sama ta Allah ce, muna so Allahnka ka ce imana ruwa ba haddari, ba tsawa, ba iska, ba girgije, ba walƙiya, mu ji ruwan zu kawai. Ka ji ba? Annabi ce to ai wannan abu ne kankane a cikin ikon Allah. Suka ce to ai shi sa muke so ka yi, mun san tun da kankani ne, in dai wannan abun ƙarami ne a jarraba mana. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam sai ce to shikenan za a yi, ku bari Jibrilu zai zo. A bazar ce a'a, ai ba inda za ka daga nan, ba ka ce sama da ƙasa na Allah, to ina za ka? Waye Jibrilu? Mu ba mu san shi ba, kai ka san shi. Abinda kawai muke so sama te ruwan inda muka siffata mu haka muke so mu ji. Annabi ya tsaya, sai ga Jibrilu ya zo. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, ya ji abin da kuke faɗa. Allah ya ce za a yi ruwan, ka gaya musu ba haddari, ba girgije, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska. Amma Allah ya ce ka gaya musu Allah ya rantse da zatinsa an fara wannan ruwan ba wanda zai sha a area Maka gaba ɗaya sai ya zo ƙofar gidanka, nan ne matsera. Annabi ya ce alhamdulillah, shukuran shukuran. Abajal ya shukuran, ba mu ga komai ba. Ya ce ai za ku gani, ai Jibrilu ne ya zo, za ku gani. Ai Allah ya ce a gaya muku zai ruwan ba haddari, ba walƙiya, ba iska, ba girgije, ba tsawa. Amma fa Allah na ce in gaya muku duk wanda bai zo ƙofar gidana ba sai ya hallaka. Sai Abaja ya ce to lalle za a hallaka da yawa kenan, dan mu daga nan ba inda za mu je. Ina za mu? Mu je gidanka, to me za ka yi mana? Ya ce a'a, Allah na ne ya faɗa, in an je can an tsira, in ba a je ba za a tsira ba. Abaja ya ce to shikenan, ai ruwan mu daga nan ba inda za mu je. Annabi yana tsaye sai irin ɗan yayyafin na haka. Sai Abaja ce ka gaba mu ba irin wannan muka ce ma ba, sau muke mu ji kwal kwal tas tas tas, irin sa muke so mu ji. Annabi ce ai za ku ji, ai komai na Allah a sannu sannu ne. Yana gama rufe baki ko sai ga ruwa ya tofa. Kamar ka ji, ka san wani ruwan ito daga nesa za ka ji shu kan ya zo muku. Sai suka ji wannan, annabi ce gashi na ya to can, sai ko ruwan nan fa kwal kwal tas aba. Annabi ce to ni zan tafi. Suka ce eh, tun daga ruwan nan ka je. Ce to sai an to. Eh, sai sun to mana. Annabi na zuwa farfajiyar ƙofar gida, sai sa aka ɗauko shimfiɗa aka shimfiɗa, sai ga sahabbai, ga annaba nan, su ga sa nan. Aka taru, ruwa ina ta zuba a Maka. Su na kusa da annabin ko tabar masu ruwan bai taba ba. Ruwan sai dai kewaye ibi ta tsakiyar tabar annabi da tabar sabon manzan Allah. Ruwa fa ya kai ruwa, suna can daji, mutanen gari kowa sai fitowa yake. Sa Abaja ruwa sai fama kama gwiwa izo kugunan, suka ga ya murgino dutse ya taho da shi. Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira suka ce to Amr ibn Hisham, Abajal ka san fa yaran nan fa in yi magana sai ta zo, mu lallaba mu je ƙofar gidan. Ce a ku je, ni ba na neman wata alfarma a gunsa. Utubatu ce Walidi mu je, rabu da shi, zai to ne. Eh, shi ma zai to ne, ba manzo Allah ya faɗa ba. Kankace me sai ga su facal facal ruwa ina jin su ƙofar gidan annabi. Suna hawa dandamalin sai ruwa ya koma iya gwiwa, da ko ruwa ya tafi iya nan. Suka ga sabai ga ruwan ana yi shi bai taba su ba, bare kuma annabi. Ruwa ike ruwa, su Abaja al'ikama nan. Sai yaransa Asi dan Wa'il da Shajja suka ce shugaba kafa da ka ta tasa fa, za fa a mutu fa. Sai ce to ni ba zan iya zuwa da kaina ba, dan ni bana neman alfarma a gunsa, sai dai mu shirya dabara. Kai Asi dan Wa'il ka riƙe hannuna da dama, Shajjaru ka riƙe na, kuna ja na ina dagewa ku kai na gwajen. Ka ji ba? Ka ji wata dabara. Ai su Utubatu kawai suna tsaye sai suka ga wayannan fa bayin Aba Jahal ne. Ka taɓa ganin bawa ya cakuma ubangidansa? Sai ga sun shaƙo shi suna jansa, ina kuma suna shugaba to ba komai. Sai da suka kashi har dandamalin ƙofar gidan annabi. Da aka zo aka tsaya sai suka ga ruwa ya sauka ƙasa. Sai annabi ce kowa ya zo ne? Sai Abu Jahal ce kaga ka tambaye su, su suka ka, ni ba ra'ayina ba ne. Sai Utubati ce kawai kai shiru ka ƙyale shi, kai shiru mu kuɓuta kawai, mu samu mu sille daga hannunsa, ya riƙe mu. Can sai ga Abu Lahabin, ai Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali, sai ya fito. Ice to in ka daka ta wa'annan halaka za a yi, ka yi haƙuri, wa'annan su suke janyo a samu matsala, ka yi haƙuri, wa'annan in za a daka ta lafazin su to ubangijin ka fa sai ya fushi, ka ba shi haƙuri a janye ruwan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe tsaye zai addu'a ga wa'annan kafirai sun layi. Sai annabi ce to da dama Allah na ce ba mai tsira a nan sai ya zo nan, to kuma gashi kowa ya zo, kuma ruwa ya kai ruwa, ban addu'a da annabi ya ka sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka gaya musu ya tsaro za a yi kwana 40 ana wannan ruwan, ba za a sassauta ba. Annabi ce amina kaji Allah ya tsaro kwana 40 za a yi ana yi. Sai otomati ce to ai haƙuri za ka bashi. Wai Allah za a bi haƙuri ya janye. Kaji su da suke cewa za su ja da Allah.
Ya zama inna baɗasha rabbika la shadidi, kamun ubangijinka in yi kama ba a sillewa, sai yanda kansa ya ƙyale. Abu Ɗalib ce to sadda kana yaro na fita da kai da mutanen Makka, Allah ya shayar da mu ruwa saboda kai, da ruwan ya yawa muka ce saboda kai a rage, sai aka rage. To yanzu abin da za ka yi, ruwan ya yawa ka ce saboda kai in rage mana, saboda kai za a rage ruwan. Sai dai Abu Jahal ya shiru. Annabi ce to shikenan. Annabi ya addu'a, ya addu'a, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka ce i kalle ka, ya kalle ka, ya za a yi, ya kake so a yi? Ce so nake a sassauta ruwan. To Allah tsarin da ya tsara, amma ka ce ruwan ye nan ko i nan ko ye nan ko ye nan, gidansa Abu Jahal ne. Ka san ko annabi ce nan za ka yi, ai sai ya tafi da gidan gaba ɗaya. Annabi sai nuna dajin kwarin Maka, sai ya ce ruwan ye nan. Ruwan ya gammo a Maka, ya gammo, ya gammo, yana tiriri kamar hadari. Kafiran nan duk suna kallo. Annabi ce to ruwa zai yi nan, kowa ya kalle shi. Kafirai da sabai su kallaci ruwa gammo gammo a gaban manzan Allah. Haka ija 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 ya tafi. Abu Ɗalib ce to gashi ruwan ya tafi da shukan, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka gaya musu, ko jiya mutum ya shuka, Allah ce gobe da asuba ije ta nuna zai girbe ta, kuma duk wanda katangarsa ta faɗi Allah ya ce za a tada ita. Busa Jibril zai yi kawai, in ya busa komai zai dawo. A gaya manzan Allah haka. Sai ce Amina, a sanar da mutane Allah ya ce ko jiya kai shuka, gobe da asuba sai ta nuna. Kana zuwa yanka za ka yi, ko alkama ce ko mema, ko inda gini ya faɗi, Allah ya ce zai turo Jibril, busa ka san zai yi, yana busa komai zai koma inda yake. Jibrilu alaihi salatu wassalam. Annabi da ya faɗi wannan sai a waje ce ka ji ko yanzu ya za a yi shuka jiya? Ka ji ba mutumin da aka yi ruwa ba komai, to ya dan an ce shuka za ta fito gobe, me abin mamaki a ciki? A wajen Allah ya sirin abu dai ɗan ƙanƙani. Sai aka ce to a bari a gani. To daga nan kowa wannan igida, wannan igida, duk katango a zube, shuka ta tafi, gari ya zama ya yi fari ba komai. Asibayin farko Abajal shi ya fara tafiya don ya ga wai mai annabi zai ije ya daɗe a wajen ma, sai asubar ta keto iga zai ga gonarsa ta dako ba za ta da ba. Ya leƙa iga gona sun kuf malam komai yayi. Sai ce abin mamaki. Sai aka ce Amr bin Hisham ice na, aka ce zo ka gani, ice waye? Aka ce zo mana. Sai gida cikin gonarsa ya je an daka kira, an ce izo iga su waye a gun. Sai gun matarsa ce kin ji, kin ji, kin ji, kai yaran nan ya rikita mu. Wato idan yi abu fa sai abun ya yiwu, ni na rasa wanda ya koya ma wannan abu. Ai ba yi da hankali ne, ba shi da hankali. Wanda ya zo ce annabin Allah ne shi, to zai koya ma? Allah ne zai koya masa. Duk abin da zai Allah subhanahu wataala shi zai ma wannan abu. Ka ji dalili, an gane ko? To shi sa yan uwa, duk wannan Allah ya bashi wata yan wadata, wallahi ba sai da yawa ba, ya taimaka na kusa da shi. Allah ya samu dace. Na'am.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي
aziz. Allah ya ce lalle mun aiko da manzanni zuwa gare ku. An gane, manzannin sun zo da ayoyi iri-iri mabayyana kala daban-daban, kuma a tare da su ba mu ba su haka ba manzannin, sai muka saukar da doka muka ba su littafi. Kowane annabi da Allah zai aiko shi mursali sai ya ba shi littafi. Idan annabin ya wafati, annabin da zai zo a bayan wannan annabin sai a ce ɗora akan wannan littafin na wannan annabin.
Tunda kaga annaba 313, littafi nawa aka sauka? 100 da ƙwaya huɗu. Kuma annabawan da aka bai littafin nan 100 da ƙwaya huɗu guda nawa ne? Annabi Adam aka ba shi 10, Annabi Shisu aka ba shi 50, nawa kenan? 60. Annabi Idris aka ba shi 30, nawa kenan? Nawa kenan? 90 ko? Yawwa. Suhufi Ibrahim aka ba shi guda 10. Duk da an yi saɓani, an ce da Ibrahim shi aka bai 20, aka ce 10 aka ba shi, kaga 100 ta cika. Annaba huɗu, littafi 100. Kaga ba duk annaba kenan aka baiwa littattafai ba. Kaga 100 ko saura guda nawa? Saura huɗu. Attaura Annabi Musa, Injila Annabi Isa, Zabura Annabi Dawuda, Alƙur'ani Annabi Muhammad alayhi salatu. Kaga wa'annan sun zama 100 da guda huɗu. Can ga annaba huɗu, nan ga annaba huɗu, nawa kenan? Takwas. Su aka bai littattafan nan 100 da guda huɗu, annaba takwas. Kuma ga annaba 313. Shi sa duk annabin da ya sai a ɗora akan wannan annabin, wanda ba a ɗora masa ba shine manzon Allah. Shi kuma da kansa babu annabi. Shi sa Allah ya ce mun aiko muku da manzanni da ayoyi iri-iri, sannan muka saukar da littafi tare da wannan manzannin, sannan muka ba da mizani liyaquman nas, don mutane su tsaya da shi bilƙisiɗi, su rinƙa yin adalci. Duk abin da za ka zama adali ne akan mu'amalarka. Kar ka zama ka yi mu'amala ka cuci wannan, ka hayinci wancan. Kai duk abin da mutum zai yi, me yasa aka ce a sa mizani? Me yasa aka sa a sa sikeli na nauyi da na awo? Duk Allah ya ce a yi don ku zauna lafiya. Al'umman baya, mutanen Annabi Shu'aibu, akan awo aka hallakar da su. Idan suka yi ma awo, duk kallonka da su haka, wato in suka yi ma awon, ka ce kwano 40 na alkama, in ka je gida kwano 30 za ka gani. Duk inda ya kai da fasaha sai sun cutar da kai. Ka gani, Allah ya ce su bari, suka ƙi. Annabi Shu'aiba mutumin kirki ne, malamin gari ne, mai ɗan wa'azi haka dai, ya ce a bari kan aiko shi. To in yi je kasuwa sai mutane zo, Shu'aiba, kai gaya mutanen nan sai mu auni kwano 40 za su auna mana, lalle mun gani, amma ba mun je gida 30 zai zama. Sai zo yana wa'azi, ka ce kai Shu'aiba, ba wa'azi za ka yi ba, ka je in Allah ne ya aiko ka sai ka zo ka yi mana wa'azi, amma kai ba Allah ne ya aiko ka, zo ka dukka dame mu. Mu kuma wannan al'ada al'adar mu ce akan katar da mu. Ka ji su al'ada su kenan, tauye mudu kawai. Annabi Shu'aiba ya tawo ransa ɓace, sai ga Jibril ya tare shi. Allah ce to ya zaɓe ka, ka zama annabi, kai musu kashedi akan awon sikeli da mizani, kuma ka gaya musu. Ya tara su, ya gaya musu, ka ce to in ba haka ba fa, dan mun tsokane ka mun ce ka je Allah ya aiko ka, kuma sai ka zo ka ce Allah ya aiko ka. Ce Allah ne ya aiko, suka ce to ka je ka ce ba za mu yadda da kai ba, in wata azaba ce ta zo. Ƙarshe aka yi musu azaba, aka halakar da su. To yasa mu ma kanmu Allah sai yake nuna al'umma cewar wajibi ne ka kiyaye a wajen awo na mizani ko na sikeli. Allah ya ce wailul lil mutaffifin allazina izaktalu wa iza kaluhum aw wazanuhum Allah yazannu ulaika annahum liyawmin. Haka Qur'ani ya ce. Azaba Allah ta tabbata ga mai tauye awo na nauyi ko na mizani, na abin nan wanda ake sa ɗan tuf ɗin nan. Na tsawo. In kai mai awon yadi ne ka kiyaye, in tela ne kai ka kiyaye, in kwano za ka auna ka kiyaye, in mai za ka auna ka kiyaye. Duk abin da za ka yi akwai mala'iku suna kusa da wannan mizanin naka. In ka yi ha'inci, to yanzu mu a fili ma ake ha'incin malam. Wallahi ka je kasuwa sai ka tadda kwanon an lotsa ƙasansa ko an mammoɗa shi, wai sai an ɗan rage, baya fin fa gwangwani ɗaya. Gwangwani ɗaya ka je Allah ya kama ka ci duka. To Allah zai ƙyale ka ne? Ƙur'ani ba gaskiya ba ne? Sai ya ce fa wailul lil mudaffifina, azaba ta tabbata lil mudaffifina, ga masu tauye abun awo. Kuma gashi Allah ya gaya ma, ice allazina izaktalu alan nasu yastawfun, wannan in za su auno gun mutane su cika, su cika, har ma kai da za a auna ka ji ma baka so su auna.
Amma idan za su auna, Allah ce yukhsirun, sai su tauye. Kaji ba? Allah ya zanna ulaika annahum mab'usun. Allah ce wa'annan ba sa zaton za mu tashe su ne liyomin azim, ga wata rana mai girma. Kaga kenan sai ka kiyaye. Shi sa duk abin da za ka kome shi ka kiyaye, akwai mala'ikun Allah dakaru da ituro su gadin abubuwan da za ka yi. Haka yi tunanin Allah ya baka kamar saura ne, a'a, Allah dokoki isa maka. Allah ka samu dace. Shi sa Allah ce mun aiko da manzanni da ayoyi iri-iri mabayyana, ko muka saukar tare da su akwai littafi da abin awo don mutane su rinka adalci a ina tsakaninsu. Allah ya ce mun saukar da hadid, shine ƙarfe. Ka san wannan tambaye tana daga cikin wacce aka yi wa wani bawan Allah da ake ce masa Abu Yazidul Basdami. Wani wali ne aka yi shi a baya, mutumin kirki, ko ba Yahude ne ma, ba Yahude ne kawai ya fito ya zo maka yana ɗawafi kawai, sai ransa ta bashi girman kai. Ka san dalili? Ya sauke ƙur'ani so 15,000, ya yi aikin haji so 40,000. Subhanallah, ka ji wani mutum mala. Kawai sai zuciya ta bashi yanzu duk duniya ba kamata, duk duniya ba za a samu irina ba. Sai kawai sai ji ya tuno wasu ayoyi na ƙur'ani, in kai girman kai so ɗaya, Allah ya ce ka ɗau siffata ka ɗora kanka. Alkibriya'u lirabbina siffatun bihi fatajannubuha wattaqa. Girman kai ga Allah yake, siffarsa ne, kai bawan Allah ka nisaci wannan. Sai koma gu ɗaya sai ce jama'a wanda ka zo aikin haji, da Allah wa zai sai aikin haji na da rabin gurasa? Ba gurasa ɗaya ba, rabin gurasa. Na yi haji so 15,000, duk wannan ya bani Allah ya ɗau aikin nan na haji nawa na 15,000 ya bashi a rabin gurasa. Sai wani ya ce gani, ya ɗauko gurasa ya raba ta biyu a gabansa, dama rabi ya ce. Ya sunanka? Ya ce sunana Abu Yazid al-Bistami. Ya ce to gata. Sai ya bayi shi kuma da ya haka sai kalli wani kare kawai sai ya jefa mata. Kare ta ta cinye. Sai ya ce to aiki na da na yi wa Allah na haji, Allah ba na sallah dan ka bai wannan nasiyan mas. Ka ji bayan da karatun ya faru. Shi kuma kullum tunaninsa mutum ne wanda ike so ijaka izuwa la ilaha illallah, ina daga cikin al'umman manzan Allah. Wancan karatun nasa i gangaro hankalinsa a tashe, sai haɗu da wani babban malami na ahalin kitabi, sai gaisa da sai ce kai in bakuntar da kai man. Ya ce bakuntar da ni. Ya ɗauke shi ya kai shi har gidansa, suka zauna a gida. Sai ce ni ina bin addinin Almasihu ne, ni Annabi Isa nake bi da shi ne, da kai fa? Ya ce a ni Annabi Muhammadu, ai shi ne annabi na, kuma kai ma da za ka gane shi ne annabinka, ƙur'ani shi ne littafinmu, kai ma da za ka gane ai zamanin Isa ya fice, tunda annabi ya zo ai ba wani annabi kuma. Sai ce a ka yi addinin ka na annabi, ni ne addini na na Isa. Ya ce to ba zan daɗe a gunka ba, zan tafi. Sai da ya kwana ɗai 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 kwana 36 a gidansa. Ya ce to kai tafiya zan. Sai ya ce a kar ka tafi, tsaya kai kwana 40. Muna da wata al'ada da muke yi, in ja ka ka je ko ka shiga addinin mu. Ce addinin Almasihu. Ce ai addinin ku shi Isa gaskiya ne, Injila gaskiya ce, amma tsarin addinin ku a karkace yake. Ce to in mun je zaka ga manyan malamai na duniya a wajen. A ina ne? A Italiya, Rum kenan. Aka cika, aka cika. Izo isa ma ice zaka je? Sai ce a ba ka gayyace ni ba za ni. Ya ce to shirya mu tafi. I shirya isa kaya. Sai ce a ba irin wannan kayan za ka sa ba. Ya ce za mu baka doguwar riga ka sa, ka sa belt, ka sa wannan janjamin na ɗamara, zan baka Injila ka rataya. Sai ce ni ba Kirista ba ne. Ce a Injila ce ai, sa Injila sai ya zama Kirista. Ya ce a, ya ce to ka sa. Ce to me za a yi? Ce mu je da kai ka zauna, saboda in kai wannan shiga za a baka goma mai matsayi da za ka zauna duk ka ji bayanan da za a yi, in ma da tambaya ka tambaye su. Ya ce haka ne? Ya ce eh. A baya ziral ba su ɗami shiga ɗaki. Ce to Allah so nake ta hanya ta in ja wasu izuwa la ilaha illallah, amma wannan mutum ya zo ya gayyace ni. Allah A fitar da ni siraɗin da zan shiga, mutanen nan ba su da kyau. Kawai shi kenan. In shiga ije i zauna haka, sai ga babban malamin su ya zo, kowa ya tashi. A baya Ziril Basdami shi ma ya tashi. Can an gama zama haka, sai shi wannan babban malamin sai i shiru. Sai aka ce, malam ka yi shiru? Sai ce, eh, na ga baƙuwar fuska ne. In ji babban malamin su kenan. Waye ba ce wancan na zaunan, waye shi? Aka ce to dai ba a sani ba. Sai ce, jama'a, idan akwai mai bin addinin nan na Annabi Muhammadu, da Allah ya tashi magana. Ya yi jim, ice to Allah an yi magana fa, Allah zan yi magana. Ike ta ɗarsa a ransa. Ita yi ce salamu alaikum. Suka ce me kaka nan? Sai ce eh to na zo ne don in ji karatunku, inda tambaya ne. Suka ce a'a, kaga mu ba ma zuwa gun addininku tambayoyi, kai dai mai maka tambaya, in ka amsa to, in baka amsa ba za mu raba jininka anan, kashe ka zami. Sai dan sun ku da kai ce to Allah kana ji fa, to ku tambaye ni. Aka ce koma can ka tsaya, ya koma can ya tsaya. Ga manya-manyan malamai. Suka ce a addinin ka me ɗaya ba shi da na biyu, me biyu ba shi da na uku, a addinin ka me uku ba na huɗu, har izuwa 12 ba da 13. Ishiru isun kui da kai. Malamin ya ce in baka amsa ba kisa ne. Sai ga ana fallata kuba, sai ce a ku tsaya, a addini na ɗaya tak ba shi na biyu Allahu ne. Sai suka ce Isa fa? Sai ce Isa haihuwarsa aka yi, Allah na ba a haife shi ba. Maryam bai ce ai ta mutu ma, Allah na yana nan baya mutuwa, shi kadai ne irinsa. Malaman suka ce to ku ya aka yi? Ce eh haka ne, Allah yana nan bai mutu ba. To bai mutu. To.